Gaskiya ne jama'a, mu dunƙule fa sosai kan mu ware.
Dan Allah kar mu warware, gaskiya ne.
Waƙa wannan ta sha'irinmu ko sha'irin Afirka TV ko in ce sha'irin al'umma gaba ɗaya dai ka san wannan Malam Abubakar Kantama.
Afirka TV. Gaskiya kam. Kantama.
Mawaƙi ne gaskiya, duk wanda ya saurari waƙoƙin shi ya san cewa Allah ya bashi fasaha da basira, kuma Allah ya ƙara basira Malam Abubakar Kantama.
Fasaha sosai ma kuwa. Wato Malam Shaidu, ni fa sai in ga kamar karatu ne fa ba waƙa ba.
Gaskiya karatu ne.
Sabida idan ka zauna ka nutsu, abubuwan da za ka amfana da su wannan ko littafi aka rubuta ma ya ci a ce wannan ka haddace shi ma littafin nan, sabida zai ma amfani sosai a rayuwa.
Gaskiya ne.
To karatun rayuwa ake karanta ma.
Gaskiya ne, idan ka tsaya ka saurara da kyau za ka ji wa'azi ne kawai.
Kuma yanzu wa'azi ne kawai a ciki, kuma za ka ga abubuwa ne wanda muke buƙatar su a rayuwa yau da gobe.
A rayuwa.
Kuma yanzu za ka ga misali wannan karatu da muka saurara, ko in ce karatu amma ta sigar waƙa, za ka ga haɗin kai.
Gaskiya.
To ana nuna mana cewa yanzu muna da waya inda dama masu kallon mu, muna sanar da ku cewa in sha Allahu za mu tattauna da Dr.
Ok, to.
Muhammad Suleiman Adam Abu na
Adam Abu Suleiman, limamin masallacin Sultan Bello na kenan da ke jihar Kaduna, Najeriya kenan, tarayyar Najeriya.
Kaduna. Gaskiya ne, wato za mu tattauna ne akan lamba na girma da aka ba wa Dakta, inda za mu ji ƙarin bayani in sha Allahu daga bakin Dakta idan Dakta ya shirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Doctor.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Dokta, muna muku barka da shigowa gidanku.
Barka ka dai, barka ka dai, ya gajiya, ya ayyuka.
To, madalla, madalla, madalla. To, malam dai kamar yadda muka faɗa mu masu kallo cewa za mu tattauna ne akan lambar yabo da aka baku a can cikin azumi. Mun ji an baku wata, kuma shekaran jiya ma an ƙara muku wata. To shine muke son mu ji ƙarin bayani da gare ku wannan lambar kyautar yabo ko kuma
Na'am.
Lambar girmamawa.
lambar girma da kuka samu, ta wace iri ce?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala nabiyil karim. Da masu kallo da masu sauraro muna musu sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
To ta farko dai lamba ce wanda yake ta daɗe, wato makarantar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, wanda suke zaɓen mutane daban-daban su ba su wannan lamba ta girmamawa.
Eh. Eh.
Wato a kowace shekara sukan duba ɓangarori ne na rayuwa daban-daban. Wani lokaci sukan duba ɓangare ne na da'awa, wanda suka fice a ɓangaren da'awa. Wani lokaci sukan duba wanda suka fice a ɓangaren ilimantarwa. Wani lokaci suka yi ɓangaren mulki da kuma gudanarwa. To a wannan shekaran sun duba ɓangaren waɗanda suka ba da gudunmawa ne wajen ci gaban ilimi a sassan da suke.
Eh. Ah, masha Allah.
To don haka nake jin suka kyautata zato, sai suka jefa mu a cikin wannan ɓangare na ɓangaren.
Eh, ai ya wuce kyautata zato malam, tun daga gashi haƙiƙa ce.
Gaskiya ne, ga zahiri ba, gaskiya ne. To ita wannan lamba Dakta ita ce ta cikin azumi wacce aka bayar kenan?
Na'am.
Masha Allahu. Wato
To sai kyauta ta biyu wadda kuka samu shekaran jiya kenan, ita kuma ta mice ce?
To ita kuma sun yi bayani ne akan wato sun zaɓi waɗanda suka ba wajen jajircewansu da kulawa ta ɓangaren mutuntaka, wato ba da gudunmawa wa ɗan adam ba tare da la'akari da jinsinsa ko yankinsa ko addininsa ko kuma inda ya fito ko kuma yaren da yake yi ba.
na'am.
To nake jin su ma nan suka duba wato ɓangaren da ake ciyarwa da kuma ba da gudunmawa ta wannan ɓangare ɗin. Nake jin shi ne suka duba suka samu a cikin waɗanda shi ma za su kyautata su.
Na'am.
Su wannan ƙungiya ce wanda ake kiranta African Food Security, wato suka samu shi African Food Security Award.
Masha Allah.
To sun ba wa mutane da dama, amma sun zaɓa ina daga cikin waɗanda suka bayar.
Ah.
To wannan shi ma dai alhamdulillahi idan sun yi la'akari da wannan ne, kaman shi kafin a zo masallacin Sultan Bello akwai ciyarwa da muke yi wanda mutane da dama ba kuɗinmu ba ne, ba Kayan mu ba ne, wasu bayan Allah suke bayarwa su sa a ciyar da mutane ko a raba musu ɗanyen abinci.
Masha Allah. Mm.
So da dama an yi wa'annan program ɗin da dama shekaru daban-daban har zuwa wannan shekaran da muka raba wa mutane abinci aƙalla mutum 3,000.
Mm.
Masha Allah.
Sa'annan kuma muka raba ɗanyen abinci wanda aƙalla an ba wa mutum wato 600 zuwa 700,
Mm. Kai, masha Allah.
Alhamdulillah.
wanda kowannen su ya samu a ɗan abubuwan da zai yi azumi da shi ya gudanar cikin wannan watan azumi.
Mm.
Mm.
Masha Allah.
To wannan yana daga cikin watakila abubuwan da suke la'akari da yake kafafen yaɗa labaru sukan yayata wannan abubuwan da sauransu, suka ga kamar an cancanci su ba da wannan lambar yabo ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya ne. To Dakta, wannan kusan za a ce wata babbar ni'ima ce wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayar daga gare shi. Za mu so Dakta ya bayyana mana irin wani irin farin ciki yake ciki da kuma godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma su kansu wa'annan mutane da suka yi ƙoƙari wajen ba da wannan lambar yabo, domin cewa kyautatawa ce, kuma kyautatawa ya tabbata a shari'a abu ne wanda yake mai kyau kuma abu ne wanda yake abin jinjinawa.
To gaskiya ne, abinda dukan mutum ɗan adam zai buƙaci, zai so ya ga hakan ta faru gare shi.
Na'am. Mm.
Mm.
Amma babban abin tsoron shi ne wato duk lokacin da ka ga wato abubuwa sun fara kaiwa makura, to ya kamata ga mai hankali ya
Mm.
Mm.
san cewa kuma ƙarshen shi ya zo, ya fara tattali nashi nashi.
Mm. Mm.
Domin daga lokacin da mutum ya kai ƙarshe inda ake ta yaban shi ake ta yaban shi, to kuma zai zo lokacin da kuma zai dinga saukowa ne kaɗan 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 har ya zama ba ma a jin ɗuriyar shi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To babban abin kawai da za mu roƙi Allah shi ne ya sa wannan yabo da jama'a suke yi ya zama shaida ne a wajen Allah ranar tashin
Mm. Mm.
Insha Allah.
alkiyama.
Insha
Ba
Allah tabbatar
Allah.
abu ne wanda mutum zai alfahari da shi ko ya sanya mishi girman kai ko kuma ya sanya mishi ya bar abubuwan da yake yi, ce to tunda ya riga ya kai jama'a sun riga sun fahimci ga abin da yake yi, bari kawai ya kwanta ya baccin shi.
da haka. Mm. Gaskiya ne.
Abu ne wanda ya kamata mutum ya ƙara jajircewa,
Gaskiya ne. Mm.
Mm.
ya ci gaba da yin ayyukan da yake yi, sannan ya ci gaba da yin ikhlasi, ya yi don Allah ɗin ba don a yabe shi ɗin ba. Domin duk
Mm.
Gaskiya ne.
yabo da za a yi in ba daga wajen Allah maɗaukin sarki ne ya zo ba, to wannan zai zama yaudaran kai ne kawai.
Mm.
To
Gaskiya ne.
Mm.
muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu yi ayyukan da za mu yi domin shi, ya kuma cusa mana ikhlasi da yi don Allah ɗin.
Insha Allah. Mm. Amin.
Sannan mu bar wa Allah maɗaukin sarki, shine zai sa mutane su fahimta, kuma ya zama ba muna yi ne dan a yabe mu ba.
Mm.
Mm.
Zai zama kamar mu misaltu da inda Allah maɗaukin sarki ya ce innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Mm. Wala shukura.
Mm.
Mm.
Ciyarwa da muke yi kawai zama don Allah ne, ba ma neman wata rana nan gaba wani ya saka mana, sannan ba ma yaban, ba ma buƙatar wani ya yabe mu.
Mm.
Amma idan yaban ya zo ba tare da ka buƙata ba, alhamdulillah. Kasan kuma waɗannan da suka yi dole ne mu gode musu.
Mm.
La yashkurullaha man la yashkurun nasa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To duk mutumin da ya maka wani abubuwa, to sai ka maka ƙoƙari ka saka mishi, in ba za ka iya baka masa addu'a.
Da wannan. Haka ne ƙwarai.
To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka waɗannan mutane wato da alkhairi.
Gaskiya ne. Amin.
Babban abin farin ciki kawai da zaka mutum zai yi shine ba takarda, wannan ai takarda ce kawai, takarda aka ba mutum ko katako ko wani abu, amma ba shi ba ne mai muhimmanci.
Amin, amin. Mm. Mm.
Abu mai muhimmanci shine lokacin da mutanen suka zauna aka tattauna a cikin mutane dubunnai, me aka tattauna a kanka har aka gano cewa aka ce a baka.
Mm. Mm. Eh.
To wannan abin da aka tattauna aka ce ka cancanta, to ya fi takardar da za a baka muhimmanci,
Mm.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
domin shaida ce mai matuƙar muhimmanci.
Mm.
Mm.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wato albarka a cikin rayuwarmu, ya
Mm.
Amin.
Amin, amin.
sanya albarka a cikin ayyukan da muke yi, inda kuma muka yi kurakurai muna neman Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, kankare mana zunubanmu, ya zama
Amin.
Amin malam.
cewa mun gama da duniyar nan lami lafiya. Kuma taimakawa a shirye muke mu taimaka da duk wanda ya kawo abubuwan shi ya ce a taimaka al'umma. To muna ba alfahari ba, muna tabbatar musu kayan zai isa ga hannun waɗanda ake buƙata.
Mm. Mm.
In ma ya kama cewa mu kar mu taɓa komai a ciki, ko da wal amilina alaiha ma kar mu taɓa, to za mu iya yi don mu ga mun kai ga nasara
Mm. Mm.
Gaskiya ne.
da waɗannan abubuwa.
To Allah saka da alkhairi malam da wannan jan hankali da kuma Gudunmawa da kuka ba da a cikin wannan zango namu na Afirka a Yau.
Amin. Sosai ma.
Allah saka da alheri.
To malam, muna fatan Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin.
Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Amin, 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 amin.
Muna godiya sosai.
Jazakumullahu khair malam, kenan sai a gaida gida. Muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu. Kenan sai wani zango shi insha Allah.
Amin.